كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون. هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات وهو بكل شيء عليم.
Ubangiji shi kaifa takfuruna billah, ta yaya kuke kafircewa Allah madaukakin sarki, wa kuntum amwatan, alhali kun kasance matattu, fa ahyakum, sai Allah ya rayar da ku, summa yumitukum, sannan kuma shine wanda zai sake kashe ku karo na biyu, summa yuhyikum, sannan ya rayar da ku, summa ilaihi turja'un, sannan kuma ya zuwa gare shi za ku koma ranar tashin kiyama. Anan an ambaci mutuwa biyu da rayuwa biyu. Malamai sun yi fassara daban-daban, amma mafi ingancin fassara abin da Abdullahi dan Mas'ud da Abdullahi dan Abbas suka faɗa cewa wa kuntum amwatan, ai kun kasance ma'adumi na babu ku, domin da babu da mutuwa duk ɗaya ne. Kun kasance da babu ku, fa ahyakum, sai Allah ya rayar da ku, ma'ana sai ya samar da ku, ya halicce ku, ya samar da ku bayan ku da babu ku. Sun mai mitukum, sannan kuma zai kashe ku idan rayuwar ku ta kare, ya karɓi rayukan ku lokacin da kwanukan ku suka kare. Sun mai yuhyikum, sannan ya farfado da ku ranar tashin kiyama. To kaga idan muka ɗauki wannan fassara, wato malaman da suka faɗi wannan fassara suna ƙirga rayuwar da ake cikin kabari bayan mutuwa daidai da rayuwa da ake ta gidan duniya kenan. An fahimta ko? Amma akwai malaman da suke ƙirga rayuwa din wato ainihin ta halittar mu ta nan gurin, sannan da ta cikin kabari, sannan kuma da ranar tashin kiyama. Amma dai guda biyun nan, wato fassarar rayuwa guda biyu, rayuwar duniya da rayuwar lahira, fassarar mutuwa guda biyu, mutuwar farko shine babu din da muka samu kanmu a ciki da kafin a halicce mu, kafin a samar da mu, da kuma ta biyu wato kashe mu bayan rayukan mu sun kare. Wannan shine fassara mafi inganci da malamai suka faɗa. Summa ilaihi turja'un, ya zuwa gare shi za ku koma shi Allah. Huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an, shi Allah shine wanda ya halicci duk abin da ke cikin ƙasa don ku, lakum domin ku, ma fil ardi duk abin da ke cikin ƙasa, jami'an gaba ɗaya. Da wannan gaba ne cikin aya malamai suka kafa hujja cewa ashe al-asl shine al-ibaha, wato abin da kira al-ibahatul asliya. Dukkan wani dangin abinci ko dangin abin sha ko dangin abin sutura, dangin abinci da baya haifar da cuta a jika, dangin abin sha da baya haifar da cuta a jika, kowane iri ne, asalin hukuncinsa a shari'a shine halacci. An gane ko? Ba wai sai ka nemi aya da ta halatta maka shi ba. Abin da yake haramun shine ke buƙatar nassi. Halal yana nan akan asali na halacci. Dan ya ce huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an, kamar yadda ya sakhkhara lakum ma fis samawati wal ardi jami'an min inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Wato al-ibaha ne asalin sa. Shi yasa idan kuka lura dangin abin da aka halatta na ci da sha da tufafi da dangin abin da aka haramta na ci da sha da tufafi, haram din su suka fi zama kaɗan, halal ya fi yawa. Dan da ka tashi me aka haramta cikin abin sha? Zaka ce giya, sai me? Sai dukan wata guba ko wani poison da zai cutar da mutum, sai me? Sai kaza, sai kaza, sai ka samu kididdigaggun abubuwa ne. Amma wanda aka halatta fa na sha ba za su kirgu ba. An gane ko? Da lemo da kunun zaki da zoɓo rodo da coca cola da maltina da Ovaltine da waye waye, dukkan wani abin sha da wanda za a jika da wanda za ba zai kirgu ba. To idan aka ce kowanne sai ka nemo nassin da ya halatta sai ka kana da aiki. Wani kawai zo ce sai ka bashi nassi da ya halatta coca cola. Kasa akwai yan takife irin wannan. Wani ya zo ce zoɓo rodo ake sha, ina nassi, wani hadisi ne ce a sha zoɓo rodo, shi bai gani ba, kawai idan ba haka ba za a sha ba. Shi Ahlus sunna ne, komai sai da hadisi ya tattara shi. Da ce da shi Allah sarki Ahlus sunna wal jama'a, ya kamata ka fahimci cewa ko abin da ake kira al-ibahatul asliya. An gane ko? Dangin abu asalin sa halal ne, haram ne ke daga gushe ke buƙatar nasi. To kaga dan kadan ne ke buƙatar nasi, amma mai yawa fa baya buƙatar nasi, duk ya shiga ƙarƙashin umumat. Wallazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an thumma stawa ila sama, sannan sai daidaita izuwa ga sama.
Istawa idan yayi ta'addi da ila, Ibn Jarir Tabari ce ana fassara shi al-qasdu, ay qasada ila samai. Bayan Ubangiji ya halicci kasa da abin da ke cikinta, qasada ila sama'i, sai ya nufaci sama dan kuma halittarta. Sai wannan ya nuna mana cewa da ƙasa da sama ina aka fara halitta? Ƙasa aka fara halitta. Khalaqa lakum ma fil ardi jami'an thumma stawa ila samai fasawwahunna sab'a samawat, sai daidaita su a matsayin sammai guda bakwai. Abin nan da ya zo a nan a jumlace shine ya zo a ware filla filla dake dake cikin suratul Fussilat. Qul a innakum latakfuruna billazi khalaqa al-ardha fi yawmayn wa taj'aluna lahu andadan zalika rabbul alamin wa ja'ala fiha rawasiya min fawqiha wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwataha fi arba'ati ayyamin sawa'an lis-sa'ilin thumma stawa ila samai. Kaga a nan a jumlace ne, huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an, kaga jami'an a jumlace. Amma a can wurin a innakum latakfuruna billazi khalaqa al-arda fi yawmayn, yanzu kuna kafircewa wanda ya halitta kasa cikin kwanaki guda biyu. A innakum latakfuruna billazi khalaqa al-arda fi yawmayn, wanda ya halitta kasa cikin kwanaki guda biyu, sannan yayi kaza, sannan yayi kaza, sannan yayi kaza, aka yi ta lissafawa, sai kuma aka ce summa stawa ila samai wa hiya dukhanun faqala laha walil ardi ya taw'an aw karhan qalata ataina ta'in. Kamar yadda ya ce a nan gurin summa stawa ila samai fasawwahunna sab'a samawatin wa huwa bi kulli shay'in alim. An gane ko? Faqadahunna sab'a samawatin fi yawmayn wa awha fi kulli sama'in amraha wa zayyana sama'a ad-dunya bimasabiha wa hifza, sai ce zalika taqdirul aziz alim. Cikin wannan aikin abu guda biyu ake buƙata, ƙarfin zartaswa da kuma ilimi. Komin ƙarfi in babu ilimi ba za a iya yi ba, komin ilimi in babu ƙarfi ba za a yi ba. Sai yasa kawo sunan al-aziz, ya kawo sunan cikin duk abin da yake akwai abin mamakin halittar Allah yakan cike da al-azizul alim. Idan kun duba cikin suratul an'am da cikin suratul fussilat da cikin suratul kaza da cikin suratul kaza, lokaci ba zai yi ba ne ba. Fasawahun sab'a samawat wa huwa bi kulli shay'in alim. Allah madaukakin sarki ya daidaita suka zanto sammai guda bakwai, kuma shi mai iko ne ko masani ne akan komai. Sai ce
وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون. وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين.
Wa iz qala rabbuka, tunawa mutanenka lokacin da Ubangiji ya faɗa lil mala'ikati ga mala'iku, ya ce da su inni ja'ilun fil ardi khalifa, lalle ni zan sanya wani halifa na musamman a ban ƙasa wanda zai maye gurbi na ko kuma ya wakilce wajen zartar da hukunce hukunce na. Shi ne abin da ake nufi da halifa. Qalu, sai suka ce ataj'alu fiha man yufsidu fiha, yanzu zaka sanya a cikin ƙasa wanda zai fasadi ciki, wa yasfiku dima, ya rinka zubar da jini, wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, mu kuma ga mu muna yin tasbihi haɗe da godiya a gare ka, muna tsarkake ka daga dukkan abin da yake na tawaya ne, muna siffanta ka da siffofi na kamala. Qala, sai Allah ce inni a'lamu ma la ta'lamun, ni na san abin da baku sani ba. A riwaya ta tabbatar ga Abdullahi dan Abbas ya ce lokacin da Allah madaukakin sarki ya ce da mala'iku inni ja'ilun fil ardi khalifa, zan sanya halifa ban kasa. Mala'iku suka ce ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima. Abdullahi dan Abbas ya ce wa qad kana fiha qabla an yukhlaqa bi alfi amin al-jinnu banul jan fa afsadu fil ardi wa safaku dima. Da can abin kasa, a ban kasa kafin a halicci annabi Adam da shekara 2000 akwai banul jan, waɗansu zurriya ne cikin aljanu, su Allah ya halitta a ban kasa. To sai suka rinka barna da fasadi da zubar da jinin junansu. To don haka sai Allah madaukakin sarki ya turo mala'iku suka yaƙe su, suka kore su cikin tsaunuka. To lokacin da Ubangiji ta'ala ya so ya turo annabi Adam, yake baiwa mala'iku labari Sai suka lura da wancan abin da ya faru na cewa da fa ga waɗanda aka sa a ban kasa sun yi fasadi, yanzu kuma duk da haka zaka sake sa wani halifa a ban kasa, lokacin ba su san waye halifan da za a sa ba. Da haka sai suka yi izina da waɗanda suka yi fasadin nan da cewa to ai yanzu ma in zaka sa wani shi ma zai fasadi. Ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima ya'nuna al-jin banil jan, suna nufin wancan zurriya ta aljanu, su sun yi fasadi a ban kasa, kar kuma zo a sa wani shi ma ya zo ya fasadi a ban kasa. Shi Allah ya ce musu inni a'lamu ma la ta'lamun, ni na san abin da ku ba ku sani ba. To wannan riwaya ta Abdullahi dan Abbas, Imam al-Hakim an-Naisaburi ya ruwaito ta, ya kuma ce hadisi ne sahihi ko riwaya ce sahihiya. Ha kuma Imam Shamsuddin az-Zahabi yayi muwafaka da shi wajen inganta ta. To na yi ta nazarin cewa gashi magana ce wadda take ka iya cewa hadisi ne mauqufi, domin bai ce manzon Allah ya faɗa masa ba. Don haka ko dai mu ɗauke shi cikin hadisi mauqufi riwayatan lakinnahu marfu'un hukuman, saboda abin da ya ba da labari cikin abin da ijtihadi baya shiga ciki ne. Idan sahabi ya ba da labarin wani abu da ijtihadi baya shiga ciki, to ana kyautata san cewa ya ji ne daga bakin annabi, duk da bai ce annabin ya ce ba, da haka sai a ɗauke shi a matsayin hadisi marfu'i. Sai Profesa Hikimar Bashir yake cewa a'a, shi abin da ya fahimta ƙarƙashin wannan riwaya ce irin wadda sahabbai suke daga wajen ahlul kitab, ta zo cikin littafin ahlul kitab cikin irin abin da manzon Allah ya musu izini. Da haka irin wannan sai a ɗauke ta a duba a ga shin ta ci karo da wani nassi na alkur'ani ko wani nassi na hadisi karara. In ba ta ci karo da shi ba, riwayar ta inganta zuwa ga wannan sahabi, sai a ɗauke ta a matsayin abin da a iya isti'nasi da shi a babin tafsiri. Shi ko Hikimar Bashir profesa ne guda a ɓangaren ilimin tafsiri a cikin jami'ar musulunci ta Madina. Da haka dai a taƙaice wannan riwaya haka ta tabbata ta hanyar ingancin riwaya zuwa ga Abdullahi dan Abbas, kuma za ta ƙara fito mana da ma'anar ayar, wanda ba dan wannan riwayar ba sai mu ga menene dalilin da mala'iku za su ce a taj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima, bayan su ba su san gaibu ba. To amma riwayar sai tuna mana wani abu ya faru a baya da shi suka yi izina sai suka gina hukunci a gaba. Allah ko ya ce musu inni a'lamu ma la ta'lamun. Shine Allah ce wa allama adama al-asma'a kullaha thumma aradahum ala al-mala'ika. Da Allah madaukakin sarki ya halicci annabi Adam, sai kuma ya so ya baiwa mala'iku jarrabawa dan ya kwatanta matsayin shi da su. Su suna ganin suna tasbihi suna ibada, ya kamata su zanto su ne halifofi a ban kasa, ko alal akalli suna da wani kima da matsayin da annabi Adam ba zai kai ba. To sai Allah ya sanar da annabi Adam ilimi, wa allama Adam al-asma'a kullaha, ya sanar da shi sunayen komai da komai. Abdullahi dan Abbas ce sunayen kowane irin abu Allah ya sanar da shi, da duwatsu da ruwaye da bishiyoyi da itace, dukkan abin da idan ka yi kai. Allah ya sanar da annabi Adam shi irin abin da su mala'iku ba su sani ba. Summa aradahum alal mala'ika, sannan aka bijirwa da mala'iku waɗannan abab, aka ce da su an bi'uni bi asma'i haula in kuntum sadiqin, ku bani labarin sunayen waɗannan al'amuran in kuna da sani cewa ku ɗin nan wato ainihin ko ku cancanta ku zanto halifofi a ban kasa, ko kuma da matsayi irin wanda kuke tsammanin wanda zai zo bayan ku da Allah zai sa halifa ba zai zama ba. To lokacin sai suka ce me da aka ce da su an bi'uni bi asma'i haula in kuntum sadiqin? Qalu
قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم.
Qalu sai suka ce subhanaka, sarki ya tabbatar maka ya Allah, la ilma lana, wato ba mu da wani ilimi illa ma 'allamtana, sai abin da ka sanar da mu, innaka antal alimul Hakim, lalle kai ne masani sannan kuma kai ne mai hikima. Da haka ba mu san sunayen waɗannan al'amura ba.
قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون.
Qala sai ce da shi ya Adamu, ya kai Adam, an bi'uhum bi asma'ihim, ba su labarin sunayen waɗancan ababai da aka tambaye su suka kasa faɗa. Sai annabi Adam ya ta ba su labari tiriyan tiriyan, abu kaza sunansa kaza, abu kaza sunansa kaza. Falamma an ba'ahum bi asma'ihim, yayin da ya ba su labarin sunayen waɗannan al'amuran da su suka kasa faɗa, Qala, sai Allah ya sake cewa da su, alam aqul lakum, shin bance da ku ba, inni a'lamu ghaiba samawati wal ard, lalle ni na san gaibin da ke cikin sama da wanda ke cikin ƙasa, na keɓanta da sanin gaibu a sama, na keɓanta da sanin gaibu a ƙasa. Qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al ghaiba illa Allah wa ma yash'uruna ayyana yub'athun. Wa a'lamu ma tubdun, kuma ni ne nake sanin abin da kuke bayyanawa, wa ma kuntum taktumun, da kuma irin abin da kuke boyewa. Ma'ana na fi ku sanin me ya dace, na fi ku sanin wane ne zai halifance ni a ban kasa. To sai aya ta ƙarshe.
وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين.
Wa iz qulna, kuma ka tuna lokacin da muka ce lil mala'ika, ga su mala'iku, usjudu li adam, ku yi sujada ga annabi Adam. Fasajadu, gaba ɗayan su sai suka faɗi suka yi sujada ga annabi Adam, illa iblis, iblis ne kaɗai yaki, aba, shi ya ƙi ya sujada, wastakbara, kuma yayi girman kai, wa kana minal kafirin, kuma ya kasance wato ainihin cikin kafirai. To wannan magana ta cewa an umarci mala'iku su yi sujada ga annabi Adam, a yaushe ne aka yi wannan umarnin? Shin an yi hakan ne kafin halittar annabi Adam ko bayan an riga an halicce shi? Ya kuka shiru? Ma'ana kafin halittarsa ko bayan halittarsa? Abinda hankali zai gani da gaggawa sai ya ga cewa bayan halittarsa ne, bayan ko nassi na Qur'ani a waɗansu ayoyin ya nuna kafin halittarsa ne. Wa iz qala rabbuka lil mala'ikati inni khaliqun basharan min salsalin min hama'in masnun fa idza sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin. Kafin yayi ya ce zan halitta, zan yi kaza, idan na halitte shi to ku yi masa kaza. Wannan ya nuna yayi umarni tun kafin yayi. Iz qala rabbuka lil mala'ikati inni khaliqun basharan min tin fa idza sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin. Kaga duk wanda ya nuna kafin yayi ne ya ce idan na halicce shi zan yi kaza, zan yi kaza, in na halicce shi ku yi kaza. Ba wai sai da yayi ba ne sannan ya ce ku yi. Ina fata an fahimta. Wannan zahirin da za mu gani kenan cikin waccan aya ta suratul Hijri da kuma waccan aya da ke cikin wato suratul Sad wal Qur'ani dhikr. Abinda muka faɗa zama daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah shi ya fi.